Jamilu, wanda yake zaune a nan garin Kalaba, amma daga garin Jos na zo. Kuma wannan abu da mai girma gwamna ya yi na ba ma shi Shehu Bala a matsayin kantomar riko na karamar hukumar Jos ta Arewa, wanda an shekara da shekaru ba a yi shi ba. Kuma muna mai fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya ba shi ikon cika alƙawuran da aka yi. Kuma mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wajen haɗa kan al'ummar jihar Filato, wajen janyo kowace ƙabila a cikin gwamnatinsa. Gwamnati ce yanzu wacce ba a taɓa yin irin ta ba a tarihin jihar Filato, wacce ta haɗa ƙabilu daban-daban, kusan kowane ƙabila yana ji ana yi da shi, yana da wakilci a ciki. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗaura yake a kan shi. Assalamu alaikum.
Na gode. To, Simon Lalong ya naɗa Shehu Bala matsayin kantoma ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Shin ko kana ga hakan zai ci gaba da magance ainihin rikice-rikice da ake samu na wannan kabila ta farma wannan da kuma kyamar a musamman Bahaushe matsayin ana ganin sa bako?
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Ibrahim Tamarawaya. Hakan nan da wannan gwamna ya yi, gaskiya ya kawar da kabilanci insha Allah daga cikin al'ummar da ake kyamar Bahaushe a yankin da komi. To naɗa su da shugabancin nan zai
To, ya naɗa kantoma. Ko hakan ya yi maganin ɓangaranci, ƙabilanci da kuma addini da jihar ta daɗe tana fama da shi sai?
To, a halin hakikanin gaskiya muna ganin cewa za a iya samun sauƙi ta wannan maganar bambancin addini da ƙabilanci. Za a iya samun, in ana yin haka, za a iya samun abun in yana tafiya, za a iya samun jituwa, a samu raguwar bambancin ƙabilanci da sauransu. Hatta faɗan addini da abun nan zai iya samun duka hanya za ta iya ɗaukowa a samu sauƙin abun. Muna fatan haka dai a ci gaba da ɗorewa a haka, shi gwamnan ya ci dai gaba da samun irin wannan bada abubuwa akan ana samun haɗin kai na irin wannan abubuwa da
A gwamnan jihar Filato Solomon Lalong ya naɗa kantoma wanda yake a bisa tarihi ɗan arewa rabon da ya riƙe wani mukami ko wani shugabanci an samu shekaru masu yawa. Ko wannan naɗin ya kawo sauyi a siyasar jihar Filato?
Alhamdulillah, sunana Hashimu Isa, kuma na yi matuƙar farin ciki da samun wannan labari da kuma nuna farin ciki na akan sauyi mai inganci mai matuƙar burgewa da muka samu a cikin jihar Plateau, musamman Jos ta Arewa. Muna kuma yi wa wannan bawan Allah, mai girma gwamnan jihar Plateau, Barista Simon Bako Lalong.
Ko hakan ya kawo sauyi a siyasar jihar Filato?
Ya kawo sauyi ƙwarai da gaske mai ɗimbin yawa, kuma muna taya shi murna ko muna godiya, muna kuma.